Godiya ta tabbata ga Allah. Mun shaida babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah. Ko mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ka yi salati da taslimi da albarka gare shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyautatawa har izuwa ranar alkiyama. Al'ummar musulmi, saboda gudun tuntuɓan harshe ko tuntuɓan alƙalami ko tuntuɓan ƙafa, sai zamanto wani umarni daga Allah subhanahu wa ta'ala ya zo wanda yake umartar duk wani mummuni ya yi ƙoƙari ya shagaltu da ambaton Ubangiji, ya kulle bakinsa, ya tsare harshensa, ya ta ambaton Allah, saboda gudun abin da ka iya zuwa izo. In mutum ya yi tuntuɓe na ƙafa zai iya samun gulando, amma zai warke. Ana nan ana nan za ka warke. In mutum ya tuntuɓe na alƙalami wajen rubutu zai iya dawowa baya igoge. Amma in kai tuntuɓen harshe, to shi wannan kamar yadda Hausa suke cewa magana zarar bunu, in dai ta fito to ba yadda za a yi ta koma. Ko ba za ka ankara ba, in mutum 10 suka ji za su iya isarwa da mutum 1000. Su ko mutum 1000 in suka ji za su iya isarwa da mutum miliyan. Mutum miliyan in suka ji, Allah kaɗai ya san waɗanda za su ji wannan labarin. To shi sa sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce da mu, ya ku waɗanda suka yi imani, ku yawaita ambatan Allah. Kuma in kun tashi za ku ambaci Allah, ku ambace shi ambato mai yawa. Wanda ya shagaltu da zikiri ba shi da lokacin da zai yi magana har ya yi siɓir da baka, maganar da za ta dame shi ko ta damu al'umma. Allah ya ce ku yi wa Allah tasbihi da zikiri da dukkanin nau'ukansa. Allah ya yi umarni da a yi shi safiya da maraice. Wani gumma ya nuna cewar rayuwar gaba ɗayanta so ake yi mutum ya mai da ita zikiri. Abdullahi ɗan Abbas da ike wa almajiransa bayanin wannan ayar sai ice duk wani abu da Allah ya wajabta wa bayi ya ce su yi, to ya sanya masa iyaka, ya sanya masa adadi. Kuma in baka samu damar yi ba saboda uzuri, to za a iya ƙyale ka karama a wani lokacin. Sai ce amman zikiri ba sanya masa iyaka ba, ba sanya masa lokaci ba. Kuma babu wanda Allah yake bawa hanzari in baya zikiri, saboda ba shi da wahala, da harshe kawai ake amfani a yi shi. Wanda aka yi wa rangwame ko da bai yi zikiri ba shine mutumin da hankalinsa ya riga ya gushe, ko dai ya samu taɓin hankali ko kuma ya samu rashin lafiyar da ta sa hankalinsa ya gushe. Shi sa za mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ambaci Allah a kowane yanayi. Yace fa idza qudiyatis salatu fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan. In kun kare sallah to ku yi ta ambatan Allah kuna tsaye ko kuna zaune, wa ala junubikum ko kuna kashin gide. Abinda ake nufi da wannan shine umarni na ambatan Allah ala kulli hal. Shi sa masana rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa kana yadhkurullaha ala kulli hal. A kowane yanayi ka samu manzon Allah ambatan Ubangiji yake yi. Shi sa zaka ga maganganunsa kaɗan ne, ba su da yawa, kuma zai zauna cikin sahabbai, sai dai in aka yi wani abu wanda ya kamata a ce a yi dariya, annabi sai ya murmushi. Bai cika tsoma baki ba a cikin abin da ya san ba shi da amfani. Kuma in ya ga ana abin da baya shi da amfani, yakan yi ƙoƙarin ya tsawatar, ya hana, domin mutane su shiga taitayinsu. Wannan ayar malamai suka ce abin da ake nufi da ita, ka ambaci Allah da daddare, ka ambace shi da rana, in kana cikin ruwa ko kana tudu ka ambaci Allah, ba ka da lafiya ko kana da lafiya ka ambaci Allah, ka yi a ɓoye, ka yi a fili. Malamin tafsiri almajirin Abdullahi ɗan Abbas, Imam Mujahid, yake cewa duk inda kuka ji an ce Ku ambaci Allah ambato mai yawa. Abinda ake koya maka, kakkamance da Allah. Ko da yaushe ya zamanto kana tunano Ubangiji wanda zaka dinga ambatansa. Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, kada ku yawaita surutu, ku karanta surutunku. In ku so kuke ku yi magana, to ku yi magana da ambaton Ubangiji. Domin yawan surutu, in dai ba zikirin Allah ba ne, yana sa zuciya ta ƙeƙashe. Kuma wanda ya fi kowa nisa daga Allah a cikin mutane, babu kamar mutumin da zuciyarsa ta ƙeƙashe. Imamu Tirmidhi ya fitar da wani hadisin daga Uqba ibn Amir. A cikinsa Uqba ibn Amir ne ya zo gurin manzon Allah ya ce, ya Rasulallah, wace hanya ce mutum zai biya tsira? Wace hanya ce hanyar tsira? Sai manzon Allah ya ce, amsik alaika lisanaka, kama harshenka, wal yasa'ka baituka, kuma gidanka ya yalwace ka. Wata abin da ake nuna mana, idan fitintunu sun yawa, to sai a rage cuɗanya da mutane. Saboda in kai ba fitinanne ba ne ko baka fitina, to tartsatsin fitina zai iya shafarka. Sai zamanto duk inda za a ganka gurin wata mu'amalar ka ne, ko ta kasuwanci, ko ta aiki, ko ta ibada, neman ilimi, makamantansu. Amma duk abin da zai zama zuwa za a yi a zo a yi molanka, zaman kan hanya, zaman dakali, wanda suke cewa zaman teburin mai shayi, a zauna a ta sako zance marar ma'ana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum gidansa ya yalwace shi. Sai ce wabki ala khati'atika, kakka damu da kallon laifukan mutane, wane yayi, wane bai yi ba, wane mutumin kirki ne, wane ba mutumin kirki ba ne, kai kuka akan naka laifin. Domin ranar alkiyama kowa za a tambaye shi ne akan abin da ishi kadai, ba za a haɗa ka da kai da wani ba, kai kadai za a tambaya. Waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna nuna mana mahimmancin tsara harshe da kuma yin kaffa kaffa da taka tsantsan don kada mutum ya fada cikin abin da harshe yake sa mutane su fada. Ka yi taka tsantsan kaka fada cikin sharrin harshe. Daga cikin sharrukan harshe wanda ake cewa da su afatul lisan, akwai giba, yi da mutane, akwai annamimanci, akwai ƙarya, akwai muzanta mutane, akwai cin mutuncin mutane, akwai cutar da mutane da baki, akwai sukan mutane, yi musu izgili, la'antar mutane, faɗar magana mara tsafta, mara kyau, yin magana a cikin addinin Allah alhali baka da ilimi, gori saboda wata ni'ima da kai wa wani mutum, ko kuma ka shiga abin da ba a ce ka shigo ba, zargin mutane. Waɗannan duk suna daga cikin abin da ake cewa da su afatul lisan, wanda waɗancan hadisan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka umarce mu da mu kame harshen mu, sai dai in zikiri zami. Waɗancan ayoyin su ma suka umarce mu da mu yawaita ambaton Ubangiji domin mu kauce wa faɗawa cikin wannan. Kuma ko ba komai, Allah Maɗaukakin sarki ya ce akwai mala'iku guda biyu da suke tare da kowa daga cikinmu, ɗaya ina dama, ɗaya ina hagu. Shine iz yatalaqqal mutalaqqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id. Mala'iku ne wanda ba sa rabuwa da mutum, duk inda kake suna nan tare da kai, ɗaya a hagu, ɗaya a dama. Kana fito da magana carab sai su karɓe, kana faɗa sai a rubuta, kana faɗa sai a rubuta, ba ruwansu da sharhi ko ƙari, me kace shi za a rubuta. In an zo ranar alkiyama kawai sai a tura maka a ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ga tarin fayil ɗinka nan da takaddun da suke ciki, yi wa kanka hisabi. Allah ta'ala ice ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani lafazi da zai fito daga bakin mutum face akwai mala'ika yana tsaye yana jiran ka faɗa ya rubuta, kuma baya kuskure, baya mantuwa, baya rafkana, kuma idansa ina kanka. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadithin Mugira wanda Imam al-Bukhari ya kawo shi a cikin Al-Adab al-Mufrad, Sayyidina Muawiya lokacin yana khalifa sai ya tura wa Mugira ibn Shu'ba, ya ce da Allah in akwai wata magana wacce ka jiyo daga manzon Allah muhimmiya, wala Allah ni ban ji ta ba, da Allah ina son ka rubuta ka turo min da ita. Sai isaka wani sakatarensa da ake cewa da shi Warrad, ya ce Warrad, ɗauko takarda da abin rubutu. Ya ɗauko takarda da alƙalami ya ce rubuta, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana hana mutane yawan cece kuce, yana hana mutane yawan tambaya marar ma'ana, yana kuma hana mutane lalata dukiya. Wannan abubuwa guda uku da manzon Allah ya hana. Abu na farko, kathratu su'al, tambaya mara amfani, tambayar da ba za ta amfane ka ba za ta amfani wasu ba, tambayar ƙure, tambaya wacce take jawo kokonto a cikin zukatar mutane, duka suna daga cikin tambayoyin da manzon Allah ya hana. Irin tambayoyin da Abdullahi ibn Abdullahi Sabig ya dinga yi a zamanin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya sa aka yi masa kwalkwal, aka dinga tsula masa bulala a kansa, saboda ina yin tambayoyi wanda suke kawo rudani, suke kawo shakku da kokonto a cikin zukatan wasu musulmi masu raunin imani ko kuma masu ƙarancin ilimi. Haka na barnar dukiya. Ita kuma barnar dukiya malamai sun fassara ta da ka ɗauki dukiyarka ka sa ta cikin abin da Allah bai yarda da shi ba, komai kankanta ta sunanta barna. Komai yawan dukiyar da za ka batar cikin abin da Allah yake so, wannan ba barnatar da dukiya ba ne, abu ne mai amfani. Sannan manzon Allah ya hana ƙila wa ƙala, shine cece ku je a zauna a yi ta magana, domin ƙila wa ƙala ɗin nan da maganar da ba ta da amfani takan sa mutum ya fada cikin abin da zai jawo masa fushin Ubangiji, takan sa mutum ya fada cikin abin da zai yi nadama a duniya, ya yi nadama a lahira. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira to ya faɗa alheri ko in shiru. Abu Hurairah ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina cewa mutum zai yi magana, maganar da bai auna ta ba, bai tantance ta ba, maganar ta sa kafarsa ta zame, ya yi nisa tsakaninsa da rahamar Ubangiji, nisan da ke tsakanin gabas da yamma, wata mutum ya jawo kansa shiga cikin wuta. Don haka ne harshe ɗin nan da kuke gani wani mugun makami ne wanda zai iya cutar da mutum. Shi sa suka ce mutane da yawa sun yi rauni, amma abin da ya ja musu rauni harshe. Mutane da yawa sun tafi kurkuku, abin da ya kai su kurkuku harshe. Mutane da yawa sun mutu, abin da ya kai su ga mutuwa harshe. Mutane da yawa sun yi tuntuɓe, mutane da yawa sun samu zamiya, abin da ya sa suka zame shine harshe. To zamiya mafi muni aka ce ita ce zamiyar malami, wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke jin tsoronta kuma suke neman tsari da ita. Salman al-Farisi ya ce tashin hankali mafi girman tashin hankali shine malami ya zame. Wataƙila wata magana yake so ya faɗa sai isibir da baka sai ta zama matsala, ko a gare shi ko ga al'umma. Wataƙila fatawa'i sai i samu zamiya a cikin fatawar, mutane da yawa sun ɗauki wannan fatawar tasa sun ɗauka daidai ce, shi kuma sai ije i gano wani ilimi ko i karatu gurin wani malami ko i karanta a cikin wani littafi, sai ga wannan fatawar tasa ba daidai ba ce, sai i tashi daga kan fatawa, amma mutane suna ta aiki da wancan fatawar tasa. To wannan ina daga cikin zamiya wacce malamai suke fadawa a wani lokacin. Kuma irin wannan zamiyar wani lokacin abubuwa da yawa su suke kawo ta. Wani lokacin san a ce ni na fi kowa, yawan yin maganganu saboda ka nuna kafi kowa ilimi ko kafi kowa baki yana kawo zamiya. Wani lokacin kuma irin girman kan da ike kama wasu, ko attajiri ko mai mulki ko malami, irin giyar mulki ko giyar ilimi ko giyar kuɗi in ta kama mutum wani lokacin sai ta subur da baka, sai faɗi maganar da ta fito ko ba za ta koma ba. Wani lokacin kuma tarin mabiya su ne za su dinga cicciɗa mutum, su ta cicciɗa mutum, sai ita maganganun da waɗannan maganganun girmansu ya kai isa matsala, ko dai a rayuwarsa ta duniya ko a rayuwarsa ta addini. Kuma.
Kuma yanzu zamanin nan ya cika da maganganu na subur da baka. Wasu maganganun sun shafi addini, wasu maganganun sun shafi zamantakewar mutane, wasu maganganun sun shafi wata al'umma. Zan ba da misali guda biyu wanda na gani. Malamai ne guda biyu, dukkaninsu mutanen Sokoto ne. Ɗaya kafa kyamara, ga littafi a gabansa, gabana a baya an rubuta sunan masallaci da sauran dai kwanan wata da hadda lamba account na neman taimako. Ni dai na ji bayanin daga farkonsa har zuwa ƙarshe, ban ji wani bayani na karatu ba. Duka su biyun abu guda biyu ne kawai ya jawo hankali na. Na fahimci cewar yanzu kowa daga cikin musu ya dinga yin addu'a Allah ya raba mu da subur da baka. Abin da yake yi, ya ɗauko ice dukkanin shugabannin Kano, ice mutanen banza ne. Har malaman bai ƙyale su ba, dukkaninsu ya musu hukunci. Ya yi baƙaƙen addu'o'i, ya yi maganganu wanda suke idan a duniyan nan ma za a tsare ka a yi maka tambaya akan maganganun da kai, ba za ka iya amsawa ba, ballantana a lahira. Ya gama wannan, ba na son na kawo yadda ya kawo maganganun duka. Sai na biyu, shi kuma yi magana akan wata matsala da ta faru. Shi ma yadda ya tattauna matsalar babu karatu, babu ilimi a ciki. Wala Allah dai ya ji masu ilimi, ya ji malamai sun yi magana ta ilimi, amma shi iliminsa bai kai ya shiga wannan layin ba. Amma kuma ina so sai ya fito lallai, tunda yanzu harkar karatu karambani ya fi yawa a cikinta. Sai ya ɗauko magana akan Katsina, ya ce gwamnan Katsina ice shi ne lalatacce, malaman Katsina su ne lalatacce. Ya yi wannan bayanin duka. Babban abin da ya jawo hankali na, sai ce ko da ike Katsina tana kusa da Kano hedikwatar 'yan iska. Malami fa. Kuma inda zai tambayi malamansa, wanda ni zan ba da sata amsa tunda na san wannan bayanin zai kai gare shi. Abin da ya sa na faɗa a nan, yadda ya faɗa a fili duniya ta ɗauka, to ya kamata ya ji wannan shi ma saƙon. Daga cikin dattijan malaman da na sani wanda watakila malamansa ne, in ya tambayi Malam Musa Lukuwa ko ya tambayi Malam Bello Yabo, in kuma cikin tsare kunmu ne, in ya tambayi Profesa Mansur, in ya tambayi Dr. Jabir, in ya tambayi Malam Bashir Marafa, a cikin malamai kenan, ya ce da su don Allah Kano wace hedikwata ce, za su yi masa wannan bayanin. Kuma in zai iya samun damar shiga gidan gwamnati ya tambayi gwamnan Sokoto, ya ce da shi Kano hedikwata suwa ce ce. In kuma zai iya zuwa gidan sarkin musulmi je i gaisuwa, i tambayi sarkin musulmi ya ce don Allah Kano wace hedikwata ce, za su yi masa bayani. Mu dai a iya saninmu Kano hedikwata ce ta mahaddata Alkur'ani, hedikwata ce ta ilimi, hedikwata ce ta masana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hedikwata ce ta malamai, hedikwata ce ta kasuwanci, hedikwata ce ta karɓar baƙi, kuma a zo a saje a zama ɗaya, ba bambanci, babu ƙabilanci. To wannan shine zai nuna maka hatsarin wannan gurin da muke tsaya mun bari da hatsarin kujerun da muke tsayawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana a ci fuskar mutane, ya hana a zagi mutane, ya hana a kushe mutane. Ya kawo wata ka'ida da yake magana akan duka ko faɗar bakan magana, ice la tadribil wajha wa la tuqabbih, kada ka mari mutum sannan kada ka muzanta shi. A ce mu sama da mutum miliyan 20 da ake faɗa, a ce nan wai mu ne hedikwatar 'yan iska. Amma akwai wani malami, Allah ya saka masa da alheri, ban cika karanta maganganunsa ba, amma na ga wata waƙa da i a cikin ƙarshen baitukan waƙan ike cewa bi kaulakha tauran aw biyufin wa marratan bi barisa daril fasiki na kusala. Kaga shi da ya tashi yana maganar gidan 'yan tasha ɗin sai mai da shi Paris, ice gidan 'yan tasha ina can. Duk gurin da ake yawo zindir, duk gurin da aka ɗaure barna, aka ɗaure kafirci gindi, aka ɗaure wa faɗa da addinin musulunci gindi, nan ne ya kamata a ce hedikwatar wancan abu.
Ba gurin da aka ɗaure musulunci gindi ba. Kuma in mutum ya karanta tarihi zai tarar da cewa daga cikin tutocin da Shehu Usman Dan Fodiyo ya bayar, kuma tutocin da ya bugi ƙirji da su, ya alfahari da su, akwai tutar da aka kawo Kano. To wannan ya kamata mu dinga kulawa idan za mu yi magana, kada san ko mu burge. Kun san yanzu a harkar karatu nan ana daddagewa sosai, sai ka daddage, ka daddage, kai ma ka shiga cikin tawaga, ka shiga cikin ribibi. Kuma idan mutane sun kwantar da hankalinsu, ɗaukaka ta Allah ce. Wallahi ba sai ka zagi kowa ba, ba sai ka ci mutuncin kowa ba, kana cikin ɗakin ka Allah yake sa wasu haska fitila su fito da kai. Kuma duk tsiyarka in kana so ka fito a ganka, a san ka, a yi da kai, idan Allah bai so ka fito ba sai ka leko sai ya ce koma, ka tashi ya ce zauna, ka zauna ya ce kwanta, ka gama duk abin da za a yi ba za a samu labarin ka ba. Saboda haka ɗaukaka ta Allah ce. Kuma Allah maɗaukakin sarki yakan ɗaukaka mutane ba dai idan ya yarda da su ba. Kan ku ga mutane a can sama ku ɗauka duk wanda ya tafi sama Allah ya yarda da shi. A'a, akwai wasu mutanen suna nan a ƙasa babu wanda ya san su, amma kuma Allah ya yarda da su. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rubba ash'atha akbara madfu'un ala al-abwab law aqsama ala Allah la abarra. Akwai mutumin da zaka gan shi, in ka gan shi ko sha'awa ba zai baka ba. Inda zai zo ƙofar gidanka sai ka ce tashi ka bani guri. Amma irinsu ne in suka ce Allah na rantse sai kayi kaza, take Allah yake yin abu saboda darajarsu. Saboda haka jama'a mu kwantar da hankalinmu, mu daina ɗage, mu daina gaggawa, mu daina sauri. Babu wanda zai koma ga Allah sai ya cinye rabansa. Inna ruhal qudsi nafatha fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastawfiya rizqaha. Manzo Allah ya ce mala'ika Jibril ya gaya mun, ya ce babu wanda zai koma ga Allah sai ya cinye arzikinsa baki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, Allah ka raba mu da tuntuɓen harshe, Allah ka raba mu da tuntuɓen alƙalami, Allah ka raba mu da tuntuɓen ƙafa, Allah ka raba mu da tuntuɓe a addini, Allah ka raba mu da tuntuɓe a cikin aƙidar mu, Allah ka raba mu da tuntuɓe a cikin mu'amalar mu. Allah muna roƙonka ka tsare mu daga su'il qada'i wal qadar. Allah ka raba mu da su'il qada'i wal qadar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qumu ila salatikum yarhamkum.